A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda yake kawo muku magunguna da kuma tsire-tsire domin inganta gidajenmu da al'ummarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Akwai haɗe-haɗe na mata da za mu fara baku domin inganta jikinku da kuma gyara jikinku. Wannan haɗe-haɗe suna nan mun tattara su, za mu fara baku su. Haɗi ne na matsi na gaskiya, ba haɗi wancan naku na shirme ba, matsi. Wanda insha Allahu wannan haɗe-haɗen da za mu jero muku su, za a samu fa'ida matuƙa a ciki. Kamar yadda nake gaya muku kullum, idan infection da sanyi suka yi wa mace katutu ko namiji, to duk maganin da za a bashi fa ba zai samu yadda yake so ba. Illa sai ya kau da wannan magani, wannan cuta ta sanyi ko ta infection a jikinki. Na sha ce muku ku amfani da garin lalle, ku tafasa garin lalle, ku zuba gishiri kaɗan sai ku zauna a ciki. To duk wadda take fama da infection ta ƙoƙari ta ci gaba da wannan, insha Allahu za a samu nasara sosai cikin yarda Allah. Kana idan aka bata magani na matsi ko na ƙarin sha'awa ko na menene, to sannan fa zai mata amfani. Yau cikin yarda Allah za mu yi magana ne akan abin da ya shafi haɗin lemun tsami na matsi. Wannan haɗi yana da matuƙar muhimmanci. Wannan haɗi shi ake cewa mai da tsohuwa yarinya, domin yana sa gaban mace ya tsuke ko kuma ya matse. Ana so a koda yaushe idan mijinki zai kusance ki, ya kasance ya ji ki a matse kike. Ba a son duk lokacin da miji ya zo zai shiga matarsa a jiya ko yau ya ji ya wuce kawai sirrif. An fi son ya shiga a hankali, domin hakan shi yake ƙarawa a mace ni'ima da shi kanshi ya ji daɗin abin da yake na kusanta. Wannan shi ne ya sa za mu ba ku wannan haɗi na lemun tsami. Yana hana maniyyin mace ƙarni kuma ga ƙarawa mace ni'ima. Sannan mijinki baya tunanin ko ya yi wani shayin tunkararki in dai kika yi amfani da wannan haɗi, wannan matsi na lemun tsami. Ga yadda za a haɗa. Ki samu lemun tsami ki yanka shi. Za ki tanadi ruwan ɗuminki dama, sai ki sanya wannan lemun tsamin a ciki. Ki riƙa wanke kowane lungu da saƙo a cikin gabanki. Misali, za ki yanka lemun tsami, sai ki samu ɗan ruwan ɗuminki, sai ki ɗan matsa a ciki. Sai ya zamanto kina wanke gabanki ko ta ina. Ki samu ɗan wani abu da za ki iya dangwalar ruwan ɗumin, ko kuma da ki san dai dabarar da za ki wawwanko ko wani abu, duk wani abu da ke cikin gabanki. Wannan haɗin yana hana warin da ke fitowa a gaban 'ya mace. Yana matse ƙofar farjin mace sosai. Wannan haɗin yakan sanya mace ta zama 'yar gata a gurin mijinta in dai kika yi amfani da wannan abin da muka faɗa. Lemun tsami za ki samu guda ɗaya, sai ki yanka da ɗan ruwan ɗuminki, sai ki matse, sai ki wawwanke gabanki. Ɗan abin nan ɗin lemun tsamin da kika yanka shi, wannan abin nan ɗin zai zamanto miki kamar wani soso, shi za ki riƙa gugurzawa a hankali a hankali. To insha Allahu rabbi kika ci gaba da yin haka. Ki yi wannan abin kamar na sati 3 a jere kullum ki haka. To za ki kira mu kuma ki mana bayani cikin yarda Allah. Da fatan Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.